BC ka gaya mana, 'yan izala su gaya mana, DSS ku gaya mana, in haramun ne faɗin bismillahir rahmanir rahim a cikin masallaci, daga ranar daga yau ba za mu sake faɗinta ba. A gaya mana in ta inganta, kuma a gaya mana a'udhu billahi in ya inganta a faɗe ta a cikin masallaci, a gaya mana. In bai inganta ba, za mu daina faɗinta a cikin masallaci. Bismillahir rahmanir rahim idan bata inganta ba, za mu daina faɗinta a cikin masallaci. Ta da koro biyadin wallahi tala na gaya muku, yanzu jini su ya fara hawa. Ai wargi ma guri ya samu. Ku kaddara ba har yanzu a zuciyarku duk suna gaba da dan yanzu suna kallo na duka, kuma labari zai je musu in ba su gani ba. To Mr. BC, haufa kuma gaban da ba membobi 12, haufa. Yan izala munafukai, haufa. Basmala ya yadda ya tabbata za a yi a faɗe ta a cikin masallaci ko bai tabbata ba? Mu daina faɗanta. Ta da koro biya duk shuru suka yi. To ku ba mu kayanmu. Na uku shine alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Dungurungum kenan, dungurungum kenan. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi billahi lazi. Wannan ita ba in ba ita ba sallah. Yaya labari mai dogon gemu? Daɗi nake ji ba su. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk limancin da kayi Mansur Isa Yalwa, in dai baka karanta Fatiha baka da sallah, in ji manzon Allah. Kuma in fatiyan da muke karantawa a cikin wazifa daban yake da fatiyan da ake karantawa a sallah, a gaya mana, a gaya mana. Fyaure mere makaryatan banza. Fatiya ita muke karantawa a cikin wazifa. Wannan fa shimfiɗa kenan fa. To da Allah Mr. BC, fatiya ya inganta a karanta shi a cikin sallah ko bai inganta ba? Kowa ya yadda, ko ba haka ba? Kuma ya inganta a sallah ma, in ba ita ba sallah. Sallanka dukka zai zama to training ne in ba sallah. Akwai wanda zai iya ya karɓa ya je lab ya ce ya gwada ta, tana da kyau ko ba ta da kyau? In dai ya ce ba, in ma ya yadda zai tafi da ita lab, to munafiki ne, dan iska ne, kuma ba musulmi ba ne. Ummul kitab, haka Allah kira shi, ummul kitab. Saboda masani kai malam, duk Qur'ani da kake kallo na Fatihatul Kitab ne ba. An gama? To sai me? Astaghfirullah lazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Guda 30 muke a wazifa. Mr. BC, yaya wannan sunayen sarkakakku ya dace a cikin a faɗe ta a masallaci ko bai dace ba? In ba da ya ce ba, wallahi ba mu da taurin kai, mu masu zaman lafiya ne. Ba ma masallacin ku na jami'a ba, a namu na Tijanawa ma DSS su hana mu. Mun yadda in dai wannan addini bai yadda da shi ba, musulunci bai yadda da shi ba, Qur'ani bai yadda da wannan kalma ba, hadisan manzo Allah ba su yadda da wannan kalman ba, mun hakura da karanta shi. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ko to saboda haka yaya mu je a gurguje. Ta karbu bisi, in ta karbu ka babu kayan mu, ka rabu da kafirai. Duk wanda ya ce bai yarda da wannan ba kafiri ne. Duk wanda yake neman ya hana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, fatihatul kitab, astaghfirullah la ilaha illa huwa, kafiri ne. Duk wanda bai yarda da wannan kalmomi ba kafiri ne. Kuma idan ya isa ya zage mu da wannan kalman, ya ce mu da muke karantawa, ya ce kafirai ne mu.
Wa ya kafirta? Kalmomin ya kafirta, ba mu ya kafirta ba. To daga nan sai me? Allah yana cewa wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi malam ba lokaci ne. Mu je a gurguje. Manzo Allah yana cewa ya kuna imani da Allah da manzansa, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi wa ana astaghfirullah fi kulli yawmin 70 marra wa bil hadisi aksara min 70 wa bil hadisi wa ana astaghfirullah fi kulli yawmin 100 marra wa bil hadisi 70 marra wa bil hadisi aksara min 70. Hadisai guda uku ne. Shugaban halitta ya ce ina yin kuyi, ya ce ni ma ina yin a rana so 70. A wani hadisi ya ce ina yin so 100. A wani hadisi yana ce ina yi sama da 70. Dubu ma sama da 70 ne, miliyan ma sama da 70 ne. Kuma shugaban halitta in ya ce yana 70 ko yana 100, kai Malam Yusuf, nawa ya kamata ka yi? Yawwa. To mu dawo sai kuma inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ma'ana salatin annabi kenan. Sai salatin annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarihi al-azim. Mr. BC gashi nan. Oh, mai dogon gibo yanzu zai tun da dazu bai numfasa ba, amma ana zai numfasa. Eh, munafiki. Na sani wallahi a nan munafiki zai numfasa, zai ce, "Oh, wannan ba salata ne." Ka ci gidan ku ta da korowe a gaba na kai sa kai magana. Get out, my friend, you are very stupid. Tun da zuba kai magana ba sai yanzu. To dakata, yanzu ma baka samu bakin magana ba. Da akwai hujja. Dukkanin salatin manzon Allah, in aka ce maka salatin annabi, Allahumma salli ala Muhammad, ka cire mutum da baka so a gaya wa sai nan manzon Allah sayyidina. Kai ma dan izala sinanne ne, wai baka cewa manzon Allah sayyidina, shi bai yadda ba. La ilaha illallah. In kuma ka ce masa wai maki manzon Allah, wai yana jin haushi. Wai an cewa suna sun sume sunanka, ya ce na biyu. Kai ka ce sayyidina fa, sayyidina fa. Shi yasa Allah ya saka wa Alfazazi. Ahasiduhu mut inna aishaka ankadu fa huwa bid dunya wa bid dini sayyadu. Allah ya kashe ka mut. Ahasiduhu, manzan Allah kake wa hasada, wai a ce masa shugaba ba ka so. Jami'ar fa tana da shugaba, Nigeria tana da shugaba, a state da kake akwai shugaba, akwai chairman, akwai minista, akwai kaza, kuma kana ce musu shugaba. Ka je ka faɗi ka cire hula kana maula, amma baka yadda a cewa manzon Allah sayyidina ba. Kaji ba? Sha za alfa zai ce Allah ya kashe ka. Inna aishaka an rayuwarka ba ta da amfani. Duk duniyan nan ka rasa wa za ka yi gaba da shi sai manzon Allah. Shugaba da kawai aka ce masa yana jin haushi, ya tu masa yana so ya mutu. Allah ya kashe ka. To alfaza zai ce shi manzon Allah sayyidun duniya da lahira, shi shugaba ne, shugaba ne. To saboda haka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malam Yusuf, daga nan salati ya kare. Billahi lazi, duk abin da ya sallake bayan wannan ba salati ba ne. Kasan su jahilai ne. Wallahi tallahi. Komai na ganka mai gemu, dogon gemu, billahi zai koma yanzu, zai koma ya zauna, ba shi da tacewa. Iya nan ne salati. In ace kama sallaita ala Ibrahim wa ala, ba salati ba ne. Salati shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salati ya kare. Wannan wani labari ake baka, kamar yadda kayi wa Annabi Ibrahim, to salati ne? Kamar yadda kayi wa iyalan Annabi Ibrahim, salati ne? Ba kama tashbihi ne wannan, ana baka labari ne. In aka ce maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdilana biha jami'al hajati wa tutahhiruna biha min jami'i sayiati wa tarfa'una biha indaka ala darajati wa tuballighuna biha aqsal gayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'd al mamati. Addu'a ce duk abin da ya zo bayan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ɗin nan, duk daga nan har ƙarshe duk addu'a ne. Salatin aina ya kare? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. In nari ne, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqda bihi al-hawaiju wa tunalu bihi ar-ragaibu wa husnul hawatimu wa yustasqa al-gamamu bi wajhika wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka ya Allah.
Duk addu'a ne. In aka ce maka Allahumma salli sayyidina Muhammadin shabban zakiya, Allahumma salli sayyidina Muhammadin kalan mardiya, Allahumma salli sayyidina Muhammadin munzu kana fil madi sabiya, Allahumma salli sayyidina Muhammadin fil awwalina wa salli sayyidina Muhammadin fil akhirina wa salli ala Muhammadin fil mala'il ala ila yawmi dini, Allahumma salli sayyidina Muhammadin adadan nujum, Allahumma salli sayyidina Muhammadin adadan ashjar. Wannan salatin ne ake so ya yawaita. To mu dawo gida. In aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salati ya kare. Alfatihu lima ugulika kirari ne izuwa ga Muhammadu Rasulullahi, jinjina ne ga manzan Allah. Saboda haka yanzu rigima ba da mu kake yi ba, da manzan Allah kake yi. Aka ce alfatihu lima ugulika, wani sinan ne la'anan ne dan zani, wai wani wai alfatihu wata fati ce daga Maiduguri. Allah ya sine ma albarka, Allah ya sine maka albarka. Wanda zai yi wa manzan Allah sharri, wanda zai yi wa mutane ƙage. Alfatihu lima ugulika ma'ananta ita ce mabuɗin abin da yake rufe. Aljanna har yanzu nan tana rufe, manzon Allah ne zai je buɗe ta. Zuciyar bayi duk a rufe suke, manzon Allah shine ya zo ya buɗe sa. Shine ma'ana alfatihu lima ugulika. Ati babul jannati yawmal qiyamati, zan zo ƙofar aljanna a ranar kiyama in kwankwasa, in ce kon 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 kon. Hazinul babu ya ce man anta, ya ce ana Muhammadur Rasulullahi. Sai hazinul babu ya ce bika umirtu Allah an Allah aftiya ahadin. Ya ce tun da Allah ya halice ni, ya ce in zauna a ƙofar, ya ce kar in buɗe wa kowa. Kaji ko alfatihu, kar in buɗe wa kowa in ba kai ka zo ba. Annabi Adamu in ya zo ba za ba shi dama ya buɗe ba. Annabi Ibrahim ya zo ba za ba shi dama ya buɗe ba. Nuhu, Musa, Isa duk ba za su buɗe ba. Allah ya ce kar in ba su dama su buɗe in ba kai ka zo ba. Yau aiki na ya ƙare. Saboda haka alfatihu lima uglika, buɗe ƙofar ka. Sai alfatihu lima ulika ya kama ƙofa ya buɗe ya shiga, sahabbai su shiga, mu ma mu zira mu shiga zirin sahabbai. An bayan zancen ko? To yanzu wannan in kace baka yadda da alfatihu lima ugulika ba, muna da kes da kai? Ba mu da kes da kai, kana da kes da shugaban halitta ne. Inna fatana laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran azima. Shine al-fatihu. Idza jaa nasrullahi wal fathu. Kan karan kabko. To alfatihu lima uglika wal hatimi lima sabaka shine cikamakin annabawa. Muna da kes da kai? Ba mu da kes da kai, dan iska. Da manzon Allah kake da kes din. Muka ce shine cikamakin annabawa, ka ce baka yadda ba. Muna da kes da kai? Ba mu da kes da kai. Allah ne ya gaya mana walakin rasulallahi wa hataman nabi'ina. Rigimar tsakaninka da Allah da manzansa ne. A ku bar shi, bismillah, ya rungumi transformer, kaga ya fi masa sauƙi. Saboda haka in kana inkarin salatul fati, mu daɗi muke ji, dai rigima ne ja a tsakaninka da Allah da manzansa. Shine alfatihu lima ugulika wal khatimi lima sabaka nasirul haqqi bil haqqi. Shi mai taimakon Allah da gaskiya ne, shi mai taimakon gaskiya da gaskiya ne. Baka yadda manzo Allah mai shine mai taimakon Allah ba? Baka yadda manzo Allah shine mai taimakon gaskiya da gaskiya ba? A wannan kes ɗin namu ne? Ba kes mu ba ne, kes ɗinka ne tsakaninka da sayyidul wujudi da rabbul izzati. Wal hadi ila siratil mustaqim. Ya rasulullahi, kai mai shiryarwa ne izuwa ga tafarkin madaidaici. Ko Iblis ne ya gaya wa manzon Allah wannan kalmar, to a ranar sunansa ba Iblis ba ne. Ko Iblis ne ya ce wa manzon Allah kai mai shiryarwa ne izuwa ga tafarki madaidaici, a ranar ya sunansa daga za a goge shi daga Iblis. Daga ranar za a daina ce masa la'anatullahi alaihi wan nasi ajma'ina. Ko Fir'auna ne ya ce wa manzon Allah kai mai shiryarwa ne izuwa ga tabarki madaidaici, to ya yarda da musulunci yanzu. Kuma wannan me faɗin Allah ne, ba mu muka fara gaya masa ba, Allah ne ya fara gaya masa innaka latahdi ila siratil mustaqim. Ya rasulullahi, tabbas kai mai shiryarwa ne zuwa ga hanya madaidaici. To da Allah da annabi, rigima kake da mu? Da Allah tijanawa, ku kwantar da hankalinku. Duk mutumin da yake rigima da salatul fati ba da mu yake ba, ba da Allah yake, da manzansa yake yi. Sha sa ni bai taba damu na ba dan kana zaki salatul fati. Ba mai zaki salatul fati sai kafiri. Dan in ka duk mutumin da bai yarda da cewa manzon Allah shine mubudin abin da yake rufe ba, kafiri ne.
Duk mutumin da bai yadda cewa Annabi Muhammadu shine cikamakin annabawa ba, kafiri ne. Duk mutumin da bai yadda da manzon Allah shi mai taimakon gaskiya da gaskiya ba, ya kafirta. Saboda haka shi al'amin ne manzon Allah. Duk mutumin da bai yadda manzon Allah shi mai shiryarwa ba ne izuwa ga tabarki madaidaici, kafiri ne. Ma'anan abin da kake cewa a'a, manzon Allah yana shiryarwa ne izuwa ga tafarkin bata, dan kishiyar shine bata. Dole ka yadda yana shiryarwa zuwa ga tafarki mai kyau, ko kuma a'a, shi yana shiryarwa zuwa ga tafarki mummuna. Kaga rigima ba da mu ɗayan ɗarika yake ba, ba da mu Tijjanawa yake ba, ba da Salatul ya Fati yake ba, da Allah da manzansa yake. Ta da koro ya gobe in ji wani ya motsi. Wala yau na yi jana'izar su kaf. Ka gane ko? To daga nan kuma sai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Karshen wata sura ce a cikin Alkur'ani. An bai zancen ko? To fa oga, oga falamannahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Allah ya ce falamannahu la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Tijjanawa, ku kwantar da hankalinku. Duk DSS da ya hana ku wazifa a masallaci, ba da ku yake rigima ba. Billahi ba zai gama da duniya lafiya ba, ba zai gama da duniya lafiya ba, kowaye shi. Duk bisin da ya hana ku wazifa a masallaci, ba da ku yake fada ba, da Allah yake fada. An fahimci zancen ko? Mu kwantar da hankalinmu. Yanzu fadan Bauchi ba Allah ne ya yi mana ba? Kato dandandal kawai ya fito shi da kansa ya yi wa kansa resign, ya tube kansa a limanci. Ba kamuwar Allah ba ce? To sha sa fada ba da fada da malam ba. Dare dare bilalazi ba fada da malam ba, dare ake tsoro. Shi wannan mutumin ba Yalwa din ya ce ya ba mu shekara 20, ya ce sai mun zama abun tausayi. Kafin shekara 20 gashi ya zama tausayi. Da kansa ya ɗauki kuka ya lima a cikinsa, ya ce ya yi resign, kar ma a kira shi a waya, kar ma a yi masa kazo kazo, shi ba zai dawo ba in ba da sharaɗi guda ɗaya ba. Kuma gashi nan sharaɗin bai cika ba, ya ce ya dawo kuma bai dawo ba. Wallahi kuma ba zai dawo ba. Yanzu an baiwa makaranta iko, ita za ta ɗauki limami da na'ibinta. To wannan kalman, duk mutumin da bai yarda da shi ba, duk mutumin da ya ce ba za a faɗe ta a cikin masallaci ba, ya zama kafiri. Saboda duk kiran sallah sai an faɗe ta, duk ikama sai an faɗe ta. Ba ba kan zancen ba? Kuma ba da wannan kalma ba da babanka kafiri ne, da shan Abakar Gumi kafiri ne. Ba da wannan kalman ba da Sama'ila Idris kafiri ne. Ba da wannan kalman ba da Dan Taimiyya kafiri ne. Ba da wannan kalman ba da Ibnu Abdul Wahab kai. Ba dan wannan kalman ba da duk in izalar duniya da kafirai ne, mushrikai ne. Wannan kalmar ma shi yasa muke dan raga muku, muna gani dan alamu dan kaɗan. Amma duk da haka ma ai sun riga wala kad kalu kalimatal kufri wa kafaru ba da islamihim. Wala sun riga sun furta kalmomin kafirci. Wa kafaru ba da islamihim, sun kafurta bayan, duk ɗan izala ya kafurta bayan musuluncin da yayi. To saboda haka lokaci yayi nisa, bari mu dakata ana. Abinda saƙon da muke bayarwa, wannan ita ce wazifa. Saboda haka idan wannan kalmomi sun haramta a faɗe su a masallaci, to Mr. BC, we are accepted, mun yi accepting duk hukuncin da za ku yi. Wannan kalmomi in bai dace ba a faɗe su a cikin masallaci, mu mun yadda a hana mu, a hana mu. Ɗalibanmu na 'yan ɗarika a cikin jami'o'i, ku je ku zauna ko a gindin bishiya ku yi shi. Bisin zai bar duniya ya je gamu da Allah. Dibidi bisin zai je gamu da Allah. Sakandin duk wayannan mutane guda 12 ɗin za su gamu da Allah. DSS za su gamu da Allah. Ba da mu ake faɗan ba. Allah ya ce wa man azlamu, ay la ahadan azlama min. Wa ya kai wannan zalunci? Mimman mana a masajidallahi, wanda zai hana a cikin masallatan Allah an yi zakara fi haƙi sumuhu, a ambaci sunansa. Allah, wannan abun ba yana fusatar da ni ba. Ku je yadda Allah yake maganan nan.
Ya ce wa ya kai wannan zalunci wanda zai hana a ambace ni a cikin masallaci na? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Ba sunan wani muke kira ba, ba sunan Shehu Tijani muke kira ba, ba sunan Shehu Ibrahim muke ba, sunan Allah muke kira. Sai salatin da Allah ba shi ma yana yi wa manzon Allah, sai istighfari. Ku ce ba za a yi a masallaci ba. Wannan abun ko a gidan giya muka je muka taru, billahi la ilaha illa hu, Allah sai ya ba mu lada. Wannan abun da na irga, inda za mu shiga coci mu faɗe shi, sai Allah ya ba mu lada. Amma a masallacin Allah ku ce ba za a ambaci sunan Allah ba, ba wanda ya kai ku zalunci, in ji Allah. Sako ya isa ko bai isa ba? Ba mu shiga Buhari da Muslim.